Assalamu alaikum. Yanzu kuma zan yanka wannan hannun, wanga hannu. Sometimes ana yawan tambaya cikin ana turo hoto, ana cewa ake yanka wannan hannu. Wannan hannu an ga mai step guda ne, akwai mai step biyu. Wanga mai step guda ne. To yanzu zan yanka shi. Yanzu mai step guda, ga yadi guda na sayo. Wannan yadi guda ne, shine chiffon. Chiffon yadi guda. Za a lanƙwasa shi kamar haka. Za a lanƙwasa wannan chiffon ɗin. Idan step biyu za a yi, za a sai yadin ga yadi guda da rabi. Idan yadi da rabi zai ƙara tsawo nan kenan. Idan ya ƙara tsawo nan, sai a lanƙwasa shi haka. To zai tsawo haka. Idan ya tsawon nan, sai a kuma a lanƙwasa shi kamar haka. A lanƙwasa haka, shi kenan ya zama hannu huɗu kenan. So yanzu gashi na, yanzu wannan hannu biyu ne, amma hannu guda ne yanzu, ba hannu biyu zan yi ba ne, step guda zan yi. Shi ne step guda, shi na haka. To sai a mishi haka, a lanƙwasa shi haka. Wannan lanƙwasan da na yi shi ne lanƙwasa na yankan wrapper ta rigar nan, doguwar riga gown wrapper. Doguwar riga gown wrapper. Yadda na lanƙwasa wannan, haka ake lanƙwasa yankan wrapper ta. Wannan shi ne lanƙwasa yankan hijabi. Sometimes ana ce ma wasu yadda ake yankan hijabi, to gashi nan haka. Kawai za a yi mata ƙari. Ƙarin za a yi mata kamar misali wanga nan, kun ga cewa nan bai kai nan ba. To za a wanga ne shi na tsawo ƙwarai nan, sai a lanƙwaso shi zo bakin nan, sai a yi mishi round. Shi ke an gama yanka wrapper ta gown. Amma wannan muna magana bayani ne akan hannu, yadda ake yanka wancan hannu. To hannu step guda shi na kamar haka. To sai a zo da tape a lanƙwasa, a auna daga nan. Ya bada inci 28. Daga nan 28. Sai a ja nan. A zo a yi ƙeta daga nan 28. Nan ma a yi ƙeta 28. Kamar haka. To sai a zo a ja layi. A yi mishi circle kamar haka. Sai a yanka. So yanzu ga hannun mu yanka, ga shi. Idan aka mishi haka, sai a zo a fitar da shape ɗin hannu. A auna tsawon, me tsawon hannun mace? Tsawon hannun mace idan inci 24 ne ko 23 ko 20 ko 25, to za a ɗebe inci 2 kamar haka. Za a ɗebe inci 2 ko inci 2 da rabi za a ɗebe. To sai a auna. Nan an ɗebe inci 2 da rabi ya hita. To sai a dawo nan. Sai a ɗebe tsawon hannun. Kun ga wannan tare 25 ne. Sai daga 25 ɗin nan haka, sai in fitar da faɗin hammata gashi kamar shape ɗin hannu. Kamar haka. Sai a yi ma nan ƙeta. Gashi. Yanzu shi kenan an gama yanka wanga hannu. Wannan hannun nan gashi na gama yanka. Hannu ne guda biyu. So idan za a yi hannu mai two step, to already wanga nan guda huɗu ne za a yanka. Kamar haka, a ce nan biyu, nan biyu ne. To sai a zo a aza biyu ɗin, a ɗaya guda biyu a aza saman guda kamar haka. Sai a zo shi ma a cire inci 2 cikin guda biyu kamar haka, a cire inci 2 nan, a yi a ɗebe. Idan aka ɗebe, aka zo aka sa ƙari na wanda na atamfan za a sa nan. Aka sa shi ma wannan zai koma hannu two step kenan. Yanzu gashi na gama yanka hannun, na gama yanka hannun ga. Yanzu saura mai saura landin, saura abin gansa, saura atamfa da za a sa nan. Atamfa da za a sa. Ita kuma gata da yake ba isasshen yadi, dole sai an yi masa, dole sai an mai circle shi ma, sai an yi round ɗin shi. Kamar misali wannan, shi na haka. Sai a lanƙwasa shi kamar haka. A yi masa lanƙwasa shi ma kamar yadda anka lanƙwasa, yadda anka yanka wancan. Wanga yadin gaskiya bai isa, shi yasa anka yi haka. Amma inda atamfa guda ce za ta kai atamfa, kawai yanzu a ce nan faɗi atamfa ne. Atamfa ce anka lanƙwasa ta bada inci 23 ko 24. To tana haka, sai a ɗebe ta haka.
Da an yi haka shikenan. Sai ita ma a zo a fitar da circle na nan. Kamar misali wanga 15 da rabi, shi ma a ƙyata. Nan 15 da rabi, shi ma a ƙyata. Sai a zo a ja layi kamar haka. Sai a zo a fitar da circle. To kasancewa wagga ba ta isa ƙasa, ba ta kai a ba ta da yawa. To tana haka, sai a zo dama can an ɗebe inci 2 da rabi, sai a zo a ɗebe inci 2 da rabi ɗin nan kamar haka. Kamar nan. Sai a zo a ɗaya kwatanta circle kamar haka. Sai a zo a ta yankawa. Tunda atamfa ba ta isa, sai a haɗa. Yanzu kamar haka gashi. Idan aka buɗe kun ga shi ma yayi circle. So sai a ɗauko wajen haɗawa, sai a ɗauko hannun shi kuma misali. A ɗauko hannun kamar haka. Kun gani? Wanga sai a mai lining, shi wanga sai a mai lining. Ko a mishi lining da atamfa, ko kuma a mishi lining lining. A mishi lining ɗinsa an goge, sai a zo a laƙa shi. A laƙa shi ga wannan kamar haka. Kun ga yayi circle. Shikenan. Yanzu na gama yanka wanga hannu. To kun ga in kuma two step ne hannun, a ɗauko shi ma hannun guda kamar haka shi ma sai a aza. Idan aka aza dama an samu gap na inci 2 da rabi tsakaninsu, shi ma sai a zo a aza kamar haka, a matso shi. Shi ma kun gani ya zama hannu, ya zama two step kenan. So yanzu ga shi dai na gama yanka wanga hannu. Yanzu nan da an yi lining sai a zo daga nan. Kun ga ina buɗe shi haka. Shi wanga ba a mai lining, wanga za a ba lining, wanga nan. Shi ma idan an buɗe, kun ga circle ɗin shi. A haɗa kamar haka. Gashi shi ke na gama yanka wanga hannu. Assalamu alaikum, sai anjima.